Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, kuma kuna kallon shirin Afirka Gari Ya Waye ne da ke zuwa muku daga nan Kaftan Hausa yake nan birnin tarayya Abuja. Yanzu shirin namu zai je ga zagaye na gaba. Barkanmu da dawowa, Malam Umar.
To, barka dai, Malam Abubakar.
Masha Allah.
To, masu kallon mu, a daidai wannan gaba za mu kalli maudu'in da ya shafi halin da ƙasa ke ciki a Najeriya. Duk wanda da yake ƙasar a yau ko a yanzu ya kwana da sanin irin abubuwan da suke faruwa, ba sai an yi dogon bayani ba. Amma dai don duba akan wannan maudu'i mun gayyaci matashin ɗan siyasa kuma wanda ke kula da shafin nan na fadar shugaban ƙasa, a wato na Presidential Villa Update, wato Comrade Musa Mamman Kwantagora, wanda kuma shine shugaban zauren matasa na arewa maso, wato arewa ta tsakiya kenan na jam'iyyar APC. To Comrade, barka da shigowa cikin.
Barka ka dai.
To, masha Allah. Ina ga kamar kuna sane da halin da 'yan Najeriya ke ciki, don sau da yawa wani lokaci idan shugabanni suka shiga cikin mulki, suka hau kujeru, sai ka ji ana cewa ai bai sani ba, ai bai sani ba. An yi ta yi wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari irin wannan kariyar, duk abin da aka yi sai a ce bai sani ba. To amma muna ganin shugaba Tinubu yakan fito lokaci bayan lokaci yana cewa ya san halin da ake ciki a Najeriya. Shin kana ga kuwa an ɗauki hanyar da za a magance waɗannan matsalolin da suke addabar Najeriya ta kowane kusurwa?
Ta farko dai na gode da wannan dama da kuka bani, sannan kuma godiya ta tabbata ga Allah mai komi mai kowa. Sannan abu na farko shine, abu na biyu, muna bai 'yan Najeriya hankuri da yanayin da muka tsinci kanmu gaba ɗaya, ba wai talaka kaɗai ba, kowa ne. Ya shafi kowa.
Ba talaka kaɗai ba.
Ya shafi kowa. Duk wanda ke kishi na arewa, ke kishi yau, ya san da halin da ake ciki. Abu ne da dole ya kamata mu yi ƙoƙari mu ga yau mun samu, kowa na da role ɗin da zai iya play domin a ga yau an samu sauƙin lamari, an samu zaman lafiya a ƙasan ga. Ba wai haƙi ba ne na shugaban ƙasa kawai, haƙi ne na 'yan kasuwa, haƙi ne na sarakuna, haƙi ne na gwamnoni, haƙi ne na 'yan majalisu. To amma yau an ɗauki duka haƙin an ba shugaban ƙasa. Kana fahimta na?
Kuma wanda ba nasa ba ne shi kaɗai.
Akwai kuma wanda ba nashi ba ne shi kaɗai. Akwai wanda ba nashi ba ne shi kaɗai.
To amma shi da kansa wani lokaci yake cewa kar a tausaya masa domin shi ya ce zai iya.
Eh, kada a tausaya mashi duk shi ya ce zai iya. Dole shine number one citizen da ya kamata ya yi making implementation, ya zantar da abu, da doka ko ya zantar da ayi. Kuma duk abin da yau Bola Ahmed Tinubu ya zantar, ana samun sauƙi a kai. Ya zantar kamun ya je tafiya na United na African Union, ya zantar batun maganan Najeriya ba sai mun importing abinci ba, muna iya ciyar da kanmu. Gwamnoni da security agencies su yi ƙoƙari su je su nemo hanyar da za a yi a san inda masu ɓoye abinci suke ɓoyarwa. Ɓoye abinci ba wai a'a ana so ne waɗanda suka ɓoye abincin nan su fito da shi su raba mu talakawa kyauta ba.
Yawa, to ni haka na ga mutane wasu suke ta cewa ana so a karya 'yan kasuwa, ana so
A'a, ba haka ake nufi ba. Ba haka ba ne. A'a, ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Akwai keta ga mafi yawan manyan 'yan kasuwa. Menene keta? Yau ka siya kaya daga wurin kamfanonuka, ka sa a warehouse, to a bashi dala ya haura. To ai kayan nan ka siye shi ne a lokacin da dala yake bai haura ba.
Bai haura ba.
Amma saboda rashin kishin dan adam da rashin tausayin talaka, sai ka haura ma kayan nan kuɗi, ko kuma ka gwammace ka kai kayan nan wani ƙasa domin kana ganin kamar kuɗinsu ya fi namu daraja.
fi na daraja.
To wannan kuma haƙƙin gwamnati ne ko haƙƙin 'yan kasuwa ne? To a nan ne malamai ya kamata su fito su nuna ma 'yan kasuwa su ji tsoron Allah. Samun sauƙi a ƙasa ba wai haƙƙin shugabannin gwamnati kaɗai ba ne, haƙƙinmu ne talakawa mu ji tausayin kanmu. Kana ji ko? Haƙƙin sarakunanmu ne, haƙƙin malamai ne. A zamanin yanzu malamai da dama da suke fitowa mambari suna wa'azi, suna wa'azi ne akan son zuciya.
Mafi yawa.
Mafi yawa. Yau malami da ya san ya kamata, ya kamata ne ya yi addu'a.
Saboda yau duk abin da kaga ya faru, akwai sila da yau Ubangijinmu Allah ya sa mana domin kila mun yi kuskure ne domin mu gyara. Ka yi understanding koko rashin gajiyan hankurinmu ne Allah ke nuna mana misali ga hanyar da ya kamata mu bi domin mu gyara. Amma yau malamai da yawa sai su fito akan mambari suna tsine ma Shugabanni.
shugabanni. Wanda ba haka ya kamata.
Ba haka ya kamata ba. Ba haka addini biyun ga suka koya mana ba. Ka yi understanding ko? Dumo muna ma shugabanni addu'an su lallace, muna zagin su.
Kanmu zai dawo.
Kanmu zai dawo. Abu ne da ya shafi kowa, ya shafe ni, ya shafi gwamnoni, ya shafi 'yan majalisu, ya shafi sarakuna. To amma mu ringa fitowa muna faɗin gaskiya, mu bar son rai.
To amma misali, comrade, ka ce ya shafi talakawa da su kansu shugabanni masu mulki. Kamar in ka duba fa halin da ake ciki yanzu, halin da ake batun ana kukan yunwa, ana rasa ma abin da za a ci, amma ana ganin kamar su masu mulki ba sa cikin wannan matsala ta rashin yunwa ko rashin abin da za a ci. Ba ka ganin ita dai a ɓangaren gwamnati, misali wannan umarni da shugaban kasa ya bani na cewa ɗauki mataki kan masu ɓoye abinci, ta wace hanya kake ganin wannan ɗaukan mataki zai sa, tunda ba sa su dole ko a tasa su a ce a bara kyauta ba? Misali, wannan matsala ya sha faruwa kuma ɗan ɓoye abinci ba yanzu ya sha faruwa ba. Gwamnoni da sun sani, wataƙila ma da taimakon wasu jami'an gwamnati ake taimaka wasu 'yan kasuwa da kudade domin su je su sayi abincin da su ajiye. Ta wani hanya kake ganin yanzu da umarnin shugaban ƙasa ɗin nan zai sa hakan ya sauya?
Shugaban ƙasa ya riga ya ba da umarni, ya zauna da jami'an tsaro, ya zauna da gwamnoni. Haƙƙin gwamnoni ne yanzu su je su zauna da kwamishinoninsu da jami'an tsaro na jiha, kamar yadda gwamnan Naija ya yi. Duk abin da zan yi misali, zan yi misali ne da inda na san ina da masaniya a kai. Gwamnan Naija ya yi ƙoƙari ya dakatar da masu siyan abinci
suna fitarwa.
Eh, na gani.
Suna fitarwa. Yau in za mu makan mu adalci, jihohi biyu uku,
Gwamnan Katsina ma.
Jihohi biyu uku suna noman da za mu iya ciyar da kanmu. Kuma akwai dalilin da ya sa aka samu shortage na abinci a zamanin ga.
To me?
Saboda yanayin tsaro da aka ba a samu ba a shekara ɗaya da ya wuce zuwa shekara 2 ba a samu an yi noma ba.
Rashin noma kenan.
Na rashin noma.
Amma akwai masu gani kuma matsalar tsaron nan, misali ko da irin jihohin Katsina ma da Zamfara, za ga wasu ƙananan hukumomi ne 'yan kaɗan suke amfani, suke fama da matsalar tsaro ɗin nan.
Eh to ai ƙananan hukumomin nan su ne kuma ke noma abin da ya fi sauran wurare. Ai in ka duba wa'annan rashin tsaro yakan shafi karkara ne fiye da binni, because duk abin da zai faru a binni akwai jami'an tsaro da za su yi sauri su farga su tashi su nemi hanyar da za su kwantar. Amma a ƙauye fa, kuma ƙauye ake noma. Kana saurare na? Abu biyu zuwa uku ya kamata gwamnati ta yi. Maganan community state police da aka yi magana, hanya ne da zai kawo sauƙi a lamari, domin maganan community police shine wa'innan mutane ne da yake kuna zaune da su, kun san su, sun san ku.
Yawa, eh,
In ma wani abu ya faru, jami'an tsaro yau police da 'yan sanda, ba dole ba ne fa a ce yau kana ɗan sanda ka fito garin nan da abu ke faruwa. Amma aka haɗa kai Eh, canjin aiki ne.
Wannan canjin aiki ake
Amma yau in aka ce state police kuma ɗan jiha ne, ɗan jihar nan ne, ɗan ƙaramin hukumar nan ne, ɗan ƙauyen nan ne.
ɗan
Ka yi understanding ko? Da haka za a samu hanyar.
To amma ga hamzari ba gudu ba, idan aka ɗabbaka wannan tsari, wasu na ganin cewa yanzu haka ma halin da ake ciki ƙarfin gwamnoni ya wuce kima, suna kama karya. In ka ƙara musu wannan ƙarfin, ba za a shiga wani yanayi ba?
Ai duk gwamnan da ya san abin da yake yi zai yi amfani da shi ne domin ya inganta tsaro a jihan shi, domin ya inganta rayuwan talakawan jihan shi, domin ya kawo sauƙi a jiha. Duk gwamnan da kaga ya amfani da state police domin ya ci ƙarfin
ko ya cimma burinsa,
ko ya cimma burin shi, to ba wai yana yi dama don talakawan ba ne. Ka yi understanding ko? Ai an ce state police, akwai boundary da yau state police na Niger ba za su haɗa kansu da na Kebbi ba, ba za su haɗa kansu da na Oyo ba, ba za su haɗa kansu da na Enugu ba.
Domin kowane suna da hanyar da za su tafiyar da lamarinsu. Ka yi understanding ko? Amma police kuma gaba ɗaya na Najeriya tana amfani da magana ɗaya ne da jawabi ɗaya daga wurin gwamnatin tarayya da kuma wajen IG na police. Amma yau state police in aka kafa ta, in kowane gwamna ya inganta ta, kowane jiha akwai, za a samu commander na state police na jihar nan. Tsarin Kebbi ba zai zama ɗaya da na Niger ba. So in muna son mu samu sauƙin insecurity, abubuwa ne na gaggawa da ya kamata gwamnoni su yi, ba sai sun jira
Gaskiya ne.
shugaban ƙasa ba. Duk kwara ɗaya ya yi.
Duk kwara ɗaya yayi.
Ya yi, ya jira shugaban ƙasa. Zamfara ya yi, ya jira shugaban ƙasa. Enugu ya yi, ya jira shugaban ƙasa. Niger ya jira shugaban ƙasa. To yanzu shugaban ƙasa ya zo ya yi supporting ne a inganta domin zai kawo sauƙi. Ka yi understanding ko? Duk da akwai ɓata gari wa'inda yau komin yaya su ba za su so a samu maslaha akan sha'anin tsaro ba, because ta nan suke ci. Wannan tun zamanin annabawa yana nan.
Kuma wani matsalan ma yanzu yawanci idan ka duba, kai da kanka kace haƙƙi ne, akwai haƙƙi na gwamnoni wanda kuma suna gani sun ƙi. Kai da kanka ka san cewa ana ganin yanzu su waɗannan gwamnoni mafi yawancinsu ba wai damuwa al'umma ce damuwarsu ma, masu damuwa da al'umman yan kaɗan ne. Ta ya kake ganin wannan abin zai yi?
Eto, abin da zan yi shine kira zan yi ga gwamnoni da waɗanda yau haƙƙi ya rataya ga wuyansu, 'yan majalisu, sanatoci, a gwamnoni, ministoci, su ji tsoron Allah. Ba wai sun fi ni ba ne, ba wai sun fi ka ba ne, ba wai sun fi talakawa ba ne.
Allah ya zaɓo su.
Allah ne ya zaɓo su domin ya tabbatar suna da amfanin da za su yi makasan ga Najeriya. To in baka yi ba, in ba su yi ba, gobe kiyama tun nan duniya Allah zai tambaye su. Su ji tsoron Allah, haƙi ne ya rataya a wuyansu. Su ji tsoron Allah. Sarakunan mu su ji tsoron Allah, masu unguwanni su ji tsoron Allah. Duk wanda haƙi ya rataya a wuyan shi, shugaba ne, ya ji tsoron Allah.
To amma mu kalli wannan batun a ajanda ta Yarbawa da ake ta magana cewa tun da mutumin nan ya shigo, kamar yana an yi ta kwashe ma'aikatu ana ta tafiya da su a Lagos. Yanzu haka ma ana maganan wani sashi na NNPC ma za a sake tafiya da shi. Ga irin mukamai da wahalhalun ma kawai ana ga kamar arewa ake ta ganawa azaba, mutanen sana Yarbawa kuma suna cikin walwala.
Eto, 'yan arewa za su yi hankuri da magana ɗaya zuwa biyu da zan faɗi. Shekara 8 aka yi ɗan arewa ya shugaban ƙasa, aka ɗauki madafan iko manya-manya aka ba 'yan arewa, amma bai amfana mana komi ba.
Bai amfanar da komai.
Bai amfanar da komi ba. Inda ya amfanar, jihohin da ake noman rani yau da an samu warehouses manya-manya da za su ciyar da al'umman arewa, tunda muna kirari muna noma, amma an samu haka?
Ba a samu ba.
Ga tallafi ma da gwamnatin Buhari
Tallafi da gwamnati ta fitar da biliyoyi ta fitar, me amfanin tallafin? Da yau aka ce ƙungiyoyi ne suka taso daga karkara suka zo banki aka yi ta masa rajista, ko aka ce za a ba da tallafin noma, me tallafin noman ne ya amfana? Mu duba duk abin da za a yi, mu yi tsakani da Allah. Wallahi wallahi, shugabanninmu na arewa, manyanmu na arewa, ba su da yawansu ba su da kishin arewa, kishin aljihunsu suke da kuma kishin kansu.
Mafi yawa.
Mafi yawansu, mafi yawansu. Ai da yawansu ne yanzu ake kama su da biliyoyi.
Wanda suka wawushe.
Wanda suka wawushe. To in mutum na kishin talaka kuwa, ai ba haƙƙin gwamna ba ne a yi hanya, a gyara makaranta, ko ba haka ba? Amma an yarda cewa United bodies na United Nations suna iya zuwa su yi renovating makaranta, ko yau ƙungiya ma na Old Student Association suna iya renovating makaranta, ko ba haka ba? To me yasa manyan arewa ba su da kishi? Yau in mutum ya samu mukami sai ya taso ya bar karkara ya dawo. To su mutuna 'yan arewa cewa yau in ka mutu, ƙauyen nan za a mai da kai. Asalinka shine asalinka. Mu zama muna kishin arewa.
Idan na
Inda 'yan kudu suka fi mu kenan, da yawan 'yan kudu duk lallacewa suna kishin yankinsu, amma 'yan arewa wallahi ba mu da kishin arewa, ba mu da shi.
Sai 'yan kaɗan.
Sai 'yan kaɗan.
Kuma waɗanda suke 'yan kaɗan ɗin, Allah ya ba su iko su ci gaba da kishin arewa. Waɗanda kuma ba su da kishin arewa, Allah ya sa su san abin da suke yi, su zo su yi kishin arewa. Domin wallahi babu wanda zai gyara mana arewa. In ka duba yau, in wani abu ya faru, musamman explosion da ya faru a Oyo State.
Na wannan tashin.
Haɗa kai aka yi, jihar na sun haɗa kai ne, ko ba haka ba? Suka tabbatar su san menene da ya kawo sulan wannan abin. Sun jira gwamnatin jiha, sun jira gwamnatin tarayya. Amma yan abu ya faru a arewa, sai wani ya tashi da babban rigan shi ya zo ya zauna yana zagin gwamnati saboda gwamnati ba ta yi da shi. Ya manta da cewa in yi abu tsakani da Allah ya adalci.
Kenan dai kana nufin 'yan arewa su zargi manyan su na arewa, tunda a lokacin mulkin Buhari su ma an ba su dama su yi amfani da
Har shi Buharin akwai inda bai ma arewa adalci ba. Ai yanzu in ka duba midiya yana amfani a gwamnatin Tinubu, kullum zage shi ake yi, kuma kullum ƙoƙari yake ga cewa inda ya kamata ya gyara zai gyara. A mulkin Buhari haka ne?
Me ya bambanta su?
Midiya ba shi da amfani a mulkin Buhari.
Ma'ana ana faɗa ba a ji.
Ana faɗa ba a ma son aji.
Har ma wasu na cewa shi jaridun sama daban ake buga masa,
Ok, to yanzu shi jaridun Tinubun daban ne? Ai ga zahiri an gani cewa jaridun shi ɗaya ne Eh, duk yau wanda kaga yau an ba shi haƙi na kan midiya, suna tabbatar da suna aikinsu, kuma yana ji yana gani.
da na jama'a.
A lokacin mulkin Buhari, in wani abu ya faru, ka taɓa jin yau matan shugaban ƙasa ta fito ta ba 'yan Najeriya hankuri? Ka taɓa ji? Ka taɓa jin ɗan shugaban ƙasa ya fito ya ba 'yan Najeriya hankuri?
Kamar matar shugaban Buhari ta taɓa yi, har ta fito ma ta kalubalanci shi.
Eh, to ai wannan matsala ne suka samu, amma ba wai sun yi ba ne akan talaka. Maganan gaskiya, ai maganan gaskiya.
Amma a wancan lokaci kana cikin masu kare shi Muhammadu
Eh, ina cikin masu karewa, amma kuma akwai limit da aka baka akan abin da za ka faɗi. Ka yi understanding? Yanzu kuma a'a, an ba da dama ne, haƙƙin al'umma ne su faɗi. Akwai freedom of speech is been practiced in this government. Ku bari su faɗi yanayin da suke ciki domin a san gyaran da za a yi. Fadan shugaban ƙasa ba an kulle ta ba ne kawai an keɓe ta akan ministoci, gwamnoni da manyan gwamnati. A'a, akwai musamman yanki ne wanda yake sauraren kukan al'umma ake yi domin a san inda za a magance. Da Tinubu bai sauraron kukan al'umma yau, da bai kira gwamnoni ya ce masu su tabbatar sun san yadda za a samu mafita akan abinci ba, kuma ya tabbatar masu ba za a shigo da abinci ba daga wani wuri, mu muna da abincin da za mu ciyar da kanmu.
mafita Ka tabbatar akwai abincin kuwa?
Akwai. Jihohi nawa yau aka samu yau abinci ya sauka? Jihohi huɗu.
Cikin 36 ko mu ce 37.
To a haka kuma kullum za a ringa samu. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu yana ƙoƙari domin ya ga kullum ya inganta rayuwa, duk da lallacewan gwamnati na baya da an yi son kai.
Kwantagora, wasu suna ganin duka wannan kame-kame ake, in har ana son a sauwaƙa ko a sauƙaƙa wa talaka halin da yake ciki, a mai da tallafin man fetur kawai shine wanda kowa
Mai da tallafin man fetur da za a yi, dole sai an bi due process, domin in aka mai da ita a san inda kuɗin ke zuwa. Akwai magana da Gwamnan Uba Sani ya yi, gwamnan Kaduna, ya ce wanga yanayi da ake ciki, masu zuwa suna ƙara cusa lamari, yana ƙara suna ƙara ma abu wuta, saboda suna benefiting daga subsidy, kuma yanzu an cire subsidy. Yau in yau Atiku Abubakar da ya ce yana da hanya da za a samu sauƙi, in yana kishin Najeriya ya fito ya faɗi hanyar, ba sai kana shugaban ƙasa ba. Masu rubuce-rubuce da suke Sai an ba shi dama.
an ba shi dama ne.
Yana da maganan banzan da zai faɗi ya rubuta. Amma yau in yana da hanya da zai kawo a talaka su samu sauƙi, tunda ya ce shugabanci yake so ya din talaka, me ya kamata ya fito ya yi? Sai ya rubuta, in an ɗauka, in ba a ɗauka ba.
Kana da tabbacin misali in ya kawo maslaha ɗin, ku gwamnatin za ku yi amfani da shi?
Shine talaka yake kuwa gwamnati, shugaban ƙasa ya fito ya ce gwamnoni su san yadda za su yi a samu sauƙin abinci. In ya faɗi, in ba ya amfani da shi ba, wani abu ne. Eh, ba a yi ba saboda bai gwamnati kuma bai jam'iyya, amma bai fito ya faɗi ba, sai dai ya fito yana maganan banza. Ina yake da kishin Najeriya, wanda a lokacin shi Suka sai da NEPA.
Za a ce Atiku ba shi da kishi.
Ina yake da kishi? Ka gaya mini. Ba wai rashin kunya ba, ina dan siyasa, kuma jam'iyya is just an umbrella to get to where you are reaching to. Kuma yau ina iya barin APC, amma Atiku baya da kishin Najeriya. Ka gaya min da yake da kishin Najeriya. Ya vice president, me ya tsina na? Ba su da suka sai da kamfanin gwamnati ba na Najeriya? Saboda yau sun mai da mutane jahilai, su ce za su fito su faɗi. Bai da kishin Najeriya. In kuma yana da shi, ya fito ya faɗi.
Eh, watakila ba za a ce ne duka duka ba.
Gaba ɗaya bai da kishin Najeriya. Yau in yana da kishin Najeriya, yau ai akwai datti, akwai wa'inda yau sun fito sun ba da hankuri, sun kuma ba da shawara. In ma ba ɗauki shawaransu ba, kamar shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa da masu Babangida, Jana da masu Babangida, me ya fito ya ce? Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ka yi ƙoƙari a samu sauƙi.
To shi ba dan jam'iyya ba ne.
A'a.
Ya kamata ku Eh, amma
Ba tsohon shugaban ƙasa ba ne? No, ba tsohon shugaban ƙasa ba ne?
Ai shi bai siyasa shi.
Bai riƙe madafan iko ba, ya fito ya faɗi ko in an yi amfani da shi fine, in ba a yi amfani da shi ba, an yi son rai ne.
Amma kuma da kishin Najeriya fa ya kasu kashi kashi. Kamar misali, akwai masu ganin ko da misali a ce mutum yanzu yana da arziki, Ya zo ya misali Atiku yana da kamfanoni misali da ya ɗauki 'yan Najeriya aiki, ana biyan, suna amfana.
Lokaci na hararan mu, amma dai mun karkare.
Wani ma na ganin irin wannan kishi ne, sabanin wasu sun saci dukiyan 'yan ƙasa, kuma sun fita waje sun je suna
Wallahi ba kishi bane. A'a, ba kishi. Ai wannan ba kishi bane. Wannan ba kishi ba ne.
Me sunansa?
Ba kishi ba ne.
Kai kamfanoni.
Ci da kai ne. Ina kishi?
A tunda akwai masu amfana talakawa da
Ai duk da kamfani ka san cewa yau dole za ka samu ma'aikata. Ka yi understanding? Kuma in suna da kishin arewa, kamfanonukan nan nasu su buɗe a arewa mana, yadda 'yan kudu suke yi, suna bunƙasawa. Kana ka gane, ma fito mu faɗi gaskiya, a hida biri hau tsiya. To yau in Bola Ahmed Tinubu ya kuskure, za mu fito mu faɗi ya yi kuskure.
Ina ga Malam Abubakar
Muna gwamnati saboda daga karkara muka fito.
Baka faɗi ko ɗaya
No, mun yadda cewa
Kana tabbacin za ka
Eh, ko guda ɗaya baka faɗa.
mun yadda cewa akwai kuskure ko? Mun yadda kuskuren shine dole yau, ko da yau an ɗauki takin cin nasara, dole ko da yau za a mai da subsidy, dole sai an yi bincike, an san inda kuɗin nan ke zuwa.
To, faɗi guda ɗaya ko biyu.
In ba haka ba, ko da an mai da subsidy, wa'annan mugai ɓata gari su za su zo kuma suna ƙara anshe kuɗin.
Amma ai ana ganin shi kansa kamar wata iya laifinsa shine cire tallafin kai tsaye kawai lokaci ɗaya ba tare da wani tsari ba, duk shi ya ƙara jawo wannan.
Ka san cewa ko da ba a cire tallafin nan ba, shi Buhari ya riga ya sai da maiko na 2024, rabin man 2024 ya riga ya siyar.
Zargi ne a
Ba zargin ina?
An fidda takardu.
Mun sani, ba zargi ba ne. Ina yake da kishi? Musamman canza kuɗin da aka yi, an yi ne don a walakanta talaka. Akwai abubuwan da ya kamata mu duba. Canza kuɗi ana yi ne don due process ko?
Kun ce an yi ne don a hana Tinubu cin mulki, kun ce abin nan saboda kar ya samu nasara a zaɓe.
In yau za a canza kuɗi, ana due process ne, kana ji ko?
Ana
Sai an tabbatar da za a bar tsohon nan ya shige a hankali ko? Sannan a lokacin da shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya yi resigning, ya ƙara designing kuɗi, ai bai ce ne wannan dole dole ya ɓace ba, saboda ya san karkara za su wahala, kuma inda ake samun abinci daga karkara ne ko? Sai ce a ci amfani da guda biyun nan. Akwai lokaci da aka ɗiba ko? An ɗauki shekara kusan ɗaya aka ba da dama. To amma saboda son ra'ayi, mu mun sani, amma wannan ba shi ke gaban mu ba yanzu. Abin da ke gaban mu shine mu ga an inganta rayuwar talaka, amma an yi ne saboda keta, saboda son zuciya.
Lokaci.
Kuma muna gaya mu sauran su ji tsoron Allah, su yi abin da ya kamata. Mu ma mu ji tsoron Allah, malaman mu su ji tsoron Allah, sarakunan mu su ji tsoron Allah, manyan mu na arewa da suke son cika aljihunsu su ji tsoron Allah.
To, masha su ji tsoron Allah. To kamar muna godiya, kamar abin da Bahaushe kan ce, idan kunne ya ji to jiki ya tsira. Muna fata wannan sako naka ya kai inda ya kamata ya kai. Ina ga Malam Bakar, sai mu shiga zagaye na biyu.
To masu kallon mu, kuna kallon shirin Afirka Gari Ya Waye daga nan Kaftan Hausa da ke na babban tarayya Abuja. A yanzu za mu je mu ɗan numfasa, daga bisani za mu dawo domin shiga ɓangaren shirin jaridu. Yanzu kan sai mu ce a dakace mu.